الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, a wannan rana ta 7 ga watan Rajab, shekara ta 1447, wanda muka haɗu a wannan makaranta tamu ta Darut Tauhid Littahfizul Qur'an, ba don komai ba sai don mu gabatar da wani al'amari wanda ya shafi ɗalibai da kuma ci gaba na wannan makaranta. Kamar yadda kuka sani, mun yi jarabawa har muka ba da hutu muka dawo. A cikin ɗalibai akwai waɗanda suka zamanto zakaru, Allah ya ba su nasara, akwai waɗanda suka yi na ɗaya, akwai waɗanda suka yi na biyu, akwai waɗanda suka yi na uku, har sama da haka. Don haka iya jajircewar mutum da ƙoƙarinsa, iya abin da zai iya samu na maki na jarabawa. Kuma alhamdulillah mun tanadi kyaututtuka da za mu ba ɗaliban da suka samu nasara, waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku. A jarabawar ta kasance kashi biyu, akwai ɓangaren yara 'yan huruf da suka gabatar da jarabawa, akwai kuma 'yan hadda. Wannan 'yan huruf ɗin nan da suka yi ƙoƙari da hadda da suke da kuma koyon baƙi da Arabiya, waɗanda suka samu nasara a cikinsu akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Sannan a ɓangaren 'yan hadda su ma akwai waɗanda suka samu nasara tun daga kan na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa sama. Don haka za mu kirawo su, kowa ya karɓi sakamakon jarabawarsa. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, akwai ɗaya daga cikin iyaye na wannan makaranta wanda ya samu wakiltar iyayen yara, Malam Sale, wanda shi ma yana wannan guri, wanda idan na kira sunan ɗalibi ya zo ya karɓi sakamakonsa, zan ba shi shi ya ba wa wannan ɗalibin ya karɓi wannan sakamakon jarabawar tasa. Don haka duk ɗalibin da ya samu nasara, to sai ya godiya, ba dabararsa ba ce, Allah ne ya ba shi da kuma ƙoƙarinsa, sai ya ci gaba da dagewa da karatu. Wanda kuma bai samu nasara ba, dama ita jarabawa haka take, sai ya dage zuwa gaba, ya yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu na inda a ce ya faɗi, to ya yi ƙoƙari a ce a ci gaba da jajircewa. Kuma mun san ku ɗaliban wannan makaranta akwai ƙoƙari, don haka da Allah ya ƙara ninka ƙoƙari kan ƙoƙari. Sannan kuma babu yanda za a ce duka kowa ya yi na ɗaya, dole sai ka samu akwai wanda ya fi jajircewa, ya fi ƙoƙari, zai fi yawan maki. Don haka Allah ya sa mun fara wannan taro lafiya, kuma Allah ya sa mu gama shi lafiya. Don haka duk wanda na kirawo ya zo ya karɓi sakamakonsa sai a mai kabbara. Da farko za mu fara da su yara, tun jiya muka fara ba su, wanda suka rage a hannunmu kawai yanzu waɗanda za mu ba wa kyaututtuka ne ga ɗaliban da suka samu nasara suka yi na ɗaya a ɓangaren 'yan huruf, zo su karɓi sakamakon jarabawarsu, sannan kuma mu kirawo su mu ba su kyaututtuka. Don haka ɗalibi na farko da ya samu nasara ya zo na ɗaya shine a ɓangaren 'yan huruf akwai Usman Abdullahi. A mai kabbara. Akwai ɗaliba ta wacce ta yi ta biyu, ita ce Maryam Rabi'u. Maryam Rabi'u, yawwa, ai kabbara, juya ki kalle shi, sai ki juya. Yawwa, yawwa, to masha Allah. Sai wacce ta samu nasara, ita ma sun yi kunnen doki ne, ita ma ta zo ta biyu, akwai Hafsat Isiyaku. Hafsat Isiyaku. To ai kabbara. Yawwa. Akwai sai wacce ta samu nasara ta yi ta uku, ita ce Khadija Yunusa. Khadija Yunusa. Kun ga yadda ake yi ko? To, to, wa, to juya.
Masha Allah. To waɗannan su ne waɗanda suka samu nasara, suka yi na ɗaya da na biyu da na uku, wanda kuma ga kyaututtukansu. Idan muka gama raba wannan, za mu kirawo ɗaliban da suka samu wannan nasara kuma mu ƙara ba su kyaututtukansu domin ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma jajircewa akan karatu, su yi abin da ya fi na da. An fahimta ko? Yawwa. Ɗalibi na farko da za mu fara kira shine akwai Adamu Lawan. Adamu Lawan. A mai kabbara. Yawwa, to masha Allah, je ka. Sai akwai Muhammad Aminu. Muhammad Aminu, ɓangaren 'yan hadda. Yawwa. To a mai kabbara. Akwai Ummu Kulsum Muhammad Adam. Ummu Kulsum Muhammad Adam bata zo ba. Akwai Maimuna Abdullahi. Maimuna Abdullahi. Na'am. To, a mata kabbara. Akwai Hafsat Salisu Abdullahi. Hafsat Salisu Abdullahi. To, a mata kabbara. Sai Fatima Ya'u. Fatima Ya'u. Asma'u Usman Khamis. Asma'u Usman Khamis. A mata kabbara. Sai Abdullahi Usman. A mai kabbara. Kalla. Zama 'yan birni. Abdulsalam Aminu. To, mai kabbara. Sai Aisha Abubakar. Juya kira. Ai kabbara. Sai Muhammad Munzali Aliyu. To, a mai kabbara. Sai Fatima Abubakar Isa. To, a mata kabbara. Abdulmalik Salihu. To, kalli kyamara. Ai kabbara. Usman Abdulrazak. Usman Abdulrazak. Na'am, mai kabbara. Sai Aisha Adamu. To, a mata kabbara. Fauziya A. Sani. To, kabbara. Fauziya. Yawwa. Latifat Salihu Yusuf. Yawwa. To, ai kabbara. Maryam Sale Abdullahi. Yawwa. Ai kabbara. Sai Hindatu Muhammad Sabi'u. Sai Jafar Abdulwahid. Bai zo ba. Hafsat B. Umar. Salma Hassan Usman. Kabbara. Sai Fatima Muhammad Sabi'u. Kabbara. Juya ki juya. Aisha Muhammad Adam. Aisha Muhammad, Aisha Ahmad Adam. Kabbara. Aisha Usman Musa. Na'am, ai kabbara. Ki juya. Fatima Muhammad Sani. Kabbara. Hajara Haruna. Hajara Haruna. Kabbara. Aisha Suleiman Muhammad. Aisha Suleiman Muhammad. Yawwa. Fatima Muhammad Yahaya. Karimatu Suleiman. Ai kabbara. Maryam Abubakar Umar. Ai kabbara.
Amina Salisu. Khadija Abubakar Hassan. Kabbara. Aisha Munzali Aliyu. Kabbara. Muhammad Ibrahim. Ai kabbara. Zainab Ahmad Adam. Ai kabbara. Maryam Ahmad Adam. Hawwa'u Ibrahim Haruna. Kabbara. Fatima Bashir Habib. Yawwa. To, ai kabbara. Amina Yunus Abubakar. Ai kabbara. Fatima Muhammad Sunusi. Ai kabbara. Khadija Idris Abdullahi. Ai kabbara. Sai ya isa. Sai ɗalibar da ta yi ta uku, ita ce Sa'adatu Abdulrahman. Sai ɗalibar da ta yi na biyu, ita ce Ramlat Muhammad Abubakar. Ai kabbara. Sai ɗalibin da ya na ɗaya shine Yasir Usman Khamis. To, alhamdulillah, wannan shine sakamakon jarabawar da ya wakana, wanda wasu daga cikin ɗalibai wayanda ba su samu nasara ba, na ga alamun nasara ce, amma kuma na ga alamun kamar ransu ya ɓaci. To, wannan fushin sai a ƙara dagewa da shi akan karatu. Waɗanda kuma suka samu wannan nasara sai su ci gaba da dagewa da karatu, domin abin da mutum ya shuka shine abin da zai girba. Haka hana. Don haka a yanzu abin da ke gabanmu shine za mu raba kyaututtuka ga waɗannan ɗalibai waɗanda suka yi nasara. Don saboda haka, da Allah a yi shiru, a ba mu haɗin kai mu yi abin da ya tara mu a wannan guri. Waɗanda ba su samu nasara ba sai su yi haƙuri su ƙara tarawa a gaba, wataƙila a dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منكم فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليهم عذاب مقيم. حتى إذا جاء وعدنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليها القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wanda ya na ɗaya, a mai kabbara. To, ai mata kabbara.
Sai wacce ita ma ta yi na biyu, ita ce Maryam Rabi'u. Ai mata kabbara. Sai Khadija Yunusa, wacce ita ce ta yi nasara ta yi na uku, a mata kabbara. Sannan ɓangaren 'yan hadda, a ɗalibin da ya yi na ɗaya, Yasir Usman Khamis, zo ka karɓi kyautarka, a mai kabbara. Sannan sai ɗaliba da ta yi na biyu, Ramlat Muhammad. A mata kabbara. Sannan wacce ta yi na uku, Sa'adatu Abdulrahman. A yi musu kabbara. Alhamdulillah. Akwai ɗaliban da za su ɗan yi mana karatun Ƙur'ani, za mu ɗauka. An fahimta ko? Yasir Usman Khamis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. صدق الله العظيم.
Ɗalibin da zai yi karatu da gaba, Muhammad Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر لعلمه الذين يستنبطونه منهم. فلولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم.
Ɗaliba da za ta yi mana karatu, Fatima Muhammad Sunusi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. صدق الله العظيم.
Sai ta ƙarshe, Aisha Usman Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منكم فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليهم عذاب مقيم. حتى إذا جاء وعدنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليها القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال إن ابني في أهلي وأن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, karatu ne muka ɗan saurara daga wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta. Ɗaya daga cikin iyaye na wannan makaranta wanda ya samu wakiltar iyayen yara zai ɗan tofa albarkacin bakinsa kuma ya sa mana albarka da kuma fatan addu'a. Shine Malam Sale.
الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum ‘yan uwana ɗalibai ‘yan makarantar nan. So ina taya ɗalibai waɗanda suka yi nasara akan wannan jarrabawa, ina taya su murna da farin ciki. Allah sanya alheri, Allah ya sa karatun su amfani karatun, kuma waɗanda ba su yi nasara ba Su ma nasara ce, domin yanzu ne za su sake tashi su ma su yi ƙoƙarin yanda gaba za su samu nasara insha Allahu. To kuma wannan makaranta mai albarka, muna farin ciki da ita, Allah ya ƙara mata albarka. Sannan kuma ku ɗalibai, lallai ne a dage da karatu, sannan da iyaye a dage wajen turo yara makaranta, sannan su kuma yara idan sun taho, su taho makarantar nan su zo su dage da karatun nan, domin karatun nan shine ginshiƙin rayuwa. To ina farin ciki kuma ina addu'a Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara ilimi. Ina matuƙar farin ciki, Allah sanya alheri. Masha Allah, barakallah.
A ɗaya daga cikin malaman makaranta, Malam Yusuf Hassan, shi ma zai ɗan tofa mana nashi albarkacin baki. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan ranar ta dawowa makaranta, sannan muka dawo cikin farin ciki, sannan aka raba mana jarabawanmu cikin farin ciki. Ina gode ɗalibai dangane da jarabawar da suka aiwatar, suka aikata. Ina ƙara ba su shawara akan su dage da karatu. Karatu shine mai ginshiƙin ɗan adam na rayuwa duniya da na lahira, musamman ma na ilimin addinin musulunci. Ilimin addinin musulunci shine ilimi karɓaɓɓe a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki fiye da sauran ƙabilu ko kuma me in ce wani addini. Addinin musulunci shine mai karɓaɓɓe a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Don haka ina mai bawa ɗaliban ilimi irina su dage da karatun Alkur'ani da hadisai da sauran littattafan musulunci, saboda me? Korar jahilci daga cikin musulunci ko daga cikin addininka na musulunci. Ina godewa malaman makarantar nan da jagororin da suke mai taimakawa addinin musulunci dangane da fahimtar su, su fahimta kuma me su gane karatu. Ina godiya, ina godiya. Allah saka wa kowa da alkhairi. Allah ya maida kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni sunana Yasir Usman Kamis daga makarantar Darut Tauhid Littafizul Qur'an wacce take a Hayi. Ina miƙa godiyata ga Allah da iyayena da suka sani a wannan makaranta da kuma malamaina da suke koya min karatu. Ina miƙa godiya a gare su da ƴan uwana abokan karatuna wanda muke karatu. Allah ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwa, ya sa mu zama mahaddatan Alƙur'ani, ya sa Ƙur'ani ya cece mu a ranar lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai, ni dai da farko sunana Ramlat Muhammad Abubakar daga makarantar Darul Tauhid Littafizul Qur'an wa To da farko dai ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani sa'a na zana wannan jarabawa, da kuma malamaina, ina gode musu sosai da sosai. To ‘yan uwana ɗalibai, ina da ku dage da karatu sosai da sosai, don kuma nan gaba Allah ya baku nasara.
Wacce ta yi na uku ta ce Sa'adatu Abdulrahman.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu Abdulrahman daga makarantar Darut Tauhid Littafizul Qur'an. Ina godiya ga Allah da ya bani nasara na samu wannan, na yi nasara a jarabawa, kuma sannan ina gode wa iyayena da suka kawo ni makaranta na yi ilimi. Ina ƙara zan faɗa wa ‘yan uwana ɗalibai su ma su jajirce su yi karatu domin su ma su samu nasara a jarabawa ta gaba. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad Sabi'u, na fito daga madrasatul Darut Tauhid wa Tahfizul Qur'an.
Ina yi wa 'yan uwa da abokanan arziki wanda suka ga wannan rana mai albarka ta wannan ranar jarabawa. Ina wa iyayena da suka kawo ni wannan makaranta mai albarka. Ina wa malamaina fatan nasara, Allah ya sa mu dace.
Usman Abdullahi wanda ya samu nasarar na ɗaya, farin cikinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Usman Abdullahi a makarantar Darut Tauhid Tahfizul Qur'an. Na gode wa iyayenmu da malamai da wannan rana. Allah ya ba mu sa'a karatu na gaba. ‘Yan uwa ɗalibai, a dage da karatu. Assalamu alaikum.
Sai Hafsat Isyaku wacce ta yi nasarar zuwa na biyu a ɓangaren 'yan huruf, ita ma za ta ɗan nuna farin ciki.
Assalamu alaikum. Sunana Hafsat Isyaku daga makarantar Darut Tauhid. Na gode wa Allah da wannan rana. Ina gode wa iyayenmu da malamanmu. Allah ya albarka. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullah. A cikin malaman makaranta ma za mu ƙara gabatar da Malam Adam Ismail domin shi ma ya ɗan tofa mana nashi albarkacin bakin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunana Adam Abu Mahir, kamar yadda Malam Yusuf shugaban wannan makaranta ya gabatar. Kuma yau ne ake ainihin wato karrama ɗalibai waɗanda suka zo na ɗaya, na biyu, na uku a wannan makaranta daga ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren 'yan huruf da kuma tahfiz da tilawa da sauransu. To, muna taya ɗalibai murnar samun wannan mataki na ɗaya da na biyu da na uku. Sallallahu alaihi ya gaya mana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya fi alkhairi a cikin ku, ku mutane, shine wanda ya koyi alqur'ani da tajwidi da sanin ma'anoninsa da kuma aiki da shi, sannan kuma ya koyar da shi. To, wannan shine fa alkhairi. Sannan kuma ganin cewa Allah ya baka nasara ka samu na ɗaya, na biyu, na uku, kar ka zamana cewa ka saki jiki shikenan ba za ka mai da hankali kuma ka ci gaba da karatu ba. Saboda wata rana in kai baya-baya, to na baya-bayan ka su ma za su zo su same ka. Sannan kuma a dage ƙoƙari da Allah, duk lokacin da aka turo mutum makaranta ya taho makaranta, musamman yara ƙanana, banda wasa, in aka turo ku makaranta ku taho makaranta. Za ga abokanai ana bal akan hanya, ana guje-guje da sauransu. Idan iyayenka sun turo ka makaranta, to ka taho makaranta. Sannan kuma manya-manyan ɗalibai, musamman maza da mata, da Allah ya yi ƙoƙari a mai da hankali abin da ya shafi neman ilimi. Yanzu dai muna gani yadda muke samun masifu kala-kala, harkar ta'addanci, harkar tashe-tashen hankula da kuma harkar kawo ruɗu da rikici a addini. Kuna ganin gashi nan mutane daban-daban suna ɓullowa suna jan hankalin mutane akan abin da ya shafi ilimin addini. Ba don komai ba ne sai mutane suna bin su, sabida ba a tsayawa a nemi karatu daga malamai na gari da kuma yin amfani da ilimin nan tsakani da Allah. Sannan abu na biyu kuma, da Allah ‘yan uwana matasa, musamman maza, kun ga yanzu duk abin da ya shafi harka na sana'a, harka na neman kuɗi da kuma aikin yi, ka yi ƙoƙari ka kyautata neman ka, saboda in baka nemo halal ba, Allah zai tambaye ka ya aka yi ka nemo wannan kuɗi kuma ya aka yi ka kashe shi. To, ka ƙoƙari da Allah a dage a nemi dukiya na halal, sannan kuma a yi biyayya ga iyaye kuma a taimaki iyaye. ‘Yan uwana kuma ƙannena ɗalibai mata, musamman ma ku, wannan zamani da muke ciki na harkar amfani da social media da sauransu, ku dage ku kula ku kiyaye. Da yawa za ka ga da iliminta na addini kuma ta san karatu sosai, za ta iya karantarwa, amma in dai harkar sha'ani na biki ya taso, sai ka ga ana mantawa da wannan ilimin, ana zuwa ana ta biye wa sauran waɗanda ba zuwa makaranta suke ba. Irin harkar raye-raye, TikTok ɗin nan ne, Instagram ne, abubuwa da sauransu. Kin je kin dage kina ta rawa a cikin biki, baki san cewa ana ɗaukan ki a bidiyo ba. Kafin ki ce sai ki ga cewa bidiyon ki yana yawo akan social media, ga wancan ƴar gidan su wane ne, ƙanwar su wane ne, yar su wane ne da sauransu. To, da Allah da Annabi a kiyaye, saboda akwai samarin da su wannan shine sana'ar su kawai. In sun ga mata suna ballagazanci, sai su je da waya su ɗauka su ɗora akan intanet, suna samun kuɗi da shi. Na san ba wacce za ta zo ta ce gashi yau an ɗora ta akan intanet, ƴan unguwarsu sun ganta, ko an zo neman aurenta an ce gashi an ganta ai tana raye-rayen TikTok. Saboda abin ya yi yawa, ke baki ma san cewa abin ya kai haka ba. So yana zuwa har inda baku taɓa tunanin zai je ba. So.
To da Allah da Annabi a yi ƙoƙari a dage da neman ilimi, sannan kuma kada ya zamana cewa an ja hankalinka zuwa aikin banza. Kai ka yi ƙoƙari ka jawo hankalin 'yan uwanka zuwa aiki na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan karatu da kuke yi. Allah ya sa kuma ya amfane mu gabaki ɗaya da ku. Sannan iyaye kuma kada mu manta mu riƙa sa su addu'a, saboda wannan marar da muke ciki na ƙunci na rayuwa da wahalhalu, iyaye suna matuƙar ƙoƙari, sai ga cewa abinci ma ana samu da ƙyar ana ta lallaɓawa, amma haka za a dage a cire kuɗin makaranta a biya maka. Ka yi ƙoƙari da Allah ka yi amfani da iliminka wajen taimakawa addininka da al'ummarka, da kuma a unguwarku ya zamana cewa kar a maka shaida ta mutumin banza. Ya zamana cewa duk wanda zai kira sunanka, abin da za a sani cewa a wance ko wane mutumin kirki ne. To da wannan nake ƙarƙarewa, Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah kuma ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Akwai Karimatu Usman Khamis, ita ma za ta karɓi nata sakamakon jarabawa. Yawwa, ki kalle. Alhamdulillah. Ai kabbara. To alhamdulillah, shikenan, je ki. Sai kai Abubakar Ismail ko? Eh. To a mai kabbara, kalli. Yawwa. Fatima Ya'u. To a mata kabbara. To karɓi, kai kabbara. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda a koda yaushe yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da hidima ta addinin Musulunci, kuma muna ganin haske a cikin wannan tafiya da muke. Sannan kuma ina gode wa iyayen yara da suka yadda da mu kuma suka kawo 'ya'yansu, ba don komai ba sai don mu ba su ilimi da kuma tarbiyya. Sannan kuma ina gode wa malaman wannan makaranta waɗanda su ma suka tsaya suka jajirce tsayin daka domin karantar da waɗannan ɗalibai na wannan makaranta ilimi wanda yake ingantacce. Sannan ina so in ɗan ja hankali ɗalibai akan dagewa da hazaƙa wajen karatu, musamman hadda. Dukkanin karatun da yake na hadda karatu ne wanda yake da wahala, amma idan an jajirce, an dage, an yi da gaske, to in Allah ya yarda Allah yana ba da Ƙur'ani. Don haka ina ba su shawara su dage su yi abin da ya kamata, sannan kuma su guji dukkanin wasu abubuwa waɗanda suke lalata tarbiyya da kuma abubuwa waɗanda suke za su iya ɗauke hankalinka daga gabatar da karatu. To dukkanin waɗannan abubuwa ina ba ɗalibai shawara akan su kiyaye, su kuma daina aikata su, ko kuma in ce kada su shiga ma cikin waɗanda za su aikata irin waɗannan abubuwa. A ƙarshe ina ƙara jaddada godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ina kuma mai addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa, Allah ya wannan makaranta albarka da malaman cikinta da iyayen yara da kuma wannan unguwa da muke ciki ta Haye, ita ma Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya kawo mana dukkanin wani abin da ake so kuma Allah yake so. Dukkanin abin da Allah baya so, ya Ubangiji Allah ka kaudan mana shi daga wannan unguwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.